Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci, Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi na duk duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina so in fito da wani sirri ne da ke ɓoye dangane da abin da ya shafi ƙadiyyar Dr. Idris da Ƙauran Bauchi. Jama'a, idan kuka lura, wasu suna amfani da ƙwaƙwalen wasu suna rainin wayau. Ƙaura ya raina wa mutane wayau, su ma wasu mutanen sun raina masa wayau. Akan wannan ƙadiyya, farkon magana aka ce an zagi Annabi, aka kai magana kotu. Rainin wayon farko, sai aka mai da maganan public disturbance. Kaga maganan zagin Annabi babu. Rainin wayo na biyu, sai gwamnati ta karɓi shari'ar cewa ita za ta kare Annabi kenan. Tunda Annabi aka zaga, to yanzu bari ta karɓa sai ta kare Annabin. In ka kalli abin, wanda ya karɓi case ɗin cewa an zagi Annabi ya ce bari ya shiga, ai a zahiri zaka ga to shi kenan, shi ya karɓi faɗan kenan zai yi a madadin masu faɗan, shi zai kare Annabin. Da tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, sai kuma aka zo aka ce a'a, su waɗannan mutane waɗanda suka kai ƙara sai aka aje su a gefe. Sai gwamnatin jihar Bauchi sai ta ce ba tana faɗa da dakta ba ne saboda addini, shi kuma Annabi ana magana a kansa ne saboda addini. Kaga sai aka aje maganan zagin Annabi, sai aka dawo kan maganan public disturbance. Yan uwa, rainin wayo da Ƙaura ke wa mutane shine, idan kun lura, shi ɗan siyasa ne. Wannan matsala ta ba shi daman ya haɗa kan malamai wuri guda, ya dinga gwara kansu a matsayin ya nemi su faɗa. Ba su san shi kuma daidai lokacin siyasarsa yake yi ba, tanaji yake saboda gaba. Kaga ya raina musu wayo, su kuma sun raina ma Ƙaura wayo, suna tara masa wasu maƙiya a duniya, suna tara masa al'umman musulmi, su ne masa baƙar addu'a, kuma suna jikinsa suna karɓar masa kuɗi. Saboda kowa yana da wani gilli da san rai, sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya wulaƙanta su. Shi Ƙaura yana wasa da hankalin malaman jihar Bauchi, 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a da 'yan gargajiya, a matsayin ya nemi su faɗan da suka kasa a ilmance. Bai sani ba su kuma sun raɓe shi ne, suna ja masa baƙin jini da zagi da muyagun addu'o'i a duniya, kuma suna karɓar masa kuɗi duka a lokaci guda. To jama'a, wa ke raina ma wani wayo cikin waɗannan mutane guda biyu, tsakanin malaman Bauchi da shi gwamna? Shi yana siyasa da su, su kuma sun ratsa jikin shi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ni a iya sani na, kafin wannan matsalar da dakta, duk inda kai maganan Ƙauran Bauchi game da addini, wallahi za a ce maka mutumin Allah ne, mai son addini ne, mai son manzon Allah ne. Duk wanda ya baka gurguwar fahimta game da Ƙaura, in dai a addinance ne, wallahi ya masa zalunci. Ƙaura mutumin kirki ne, Ƙaura bawan Allah ne, ɗan gidan sarakuna ne. Ƙaura ba ɗan iska ba ne, Ƙaura ba mutumin banza ba ne. Ƙaura mutum ne na Allah, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai son addini. Duk wanda ya san bawan Allah nan zai masa wannan shaida. Amma yau miyagun malamai masu neman abin duniya sun ja ne masa baƙar addu'a a duniya, shi kuma gani yake yana siyasa da su. Magana ta biyu, da Ƙauran Bauchi shine gwamna, dukiyar jihar Bauchi gaba ɗaya na jikinsa, na aljihunsa. Da kotunan Bauchi, da lauyoyin gwamnatin da Bauchi, da 'yan sandan Bauchi, da alƙalan Bauchi, da DSS na Bauchi, da 'yan ɗariƙun Bauchi, da 'yan Shi'an Bauchi, da 'yan gargajiyan Bauchi, dukansu suna neman Dr. Abdulaziz ga ya daina magana, ya shuru, saboda maganganun da yake sunan shi zagi a wurinsu, su zaginsu yake yi. To yanzu 'yan uwa, mutanen da suka dunkule wuri ɗaya suna da irin wannan ƙarfi, A lokaci guda kuma suna son Allah ya shiga musu wannan fada. Idan Allah ya shiga muku wannan fada, shi kuma Dr. Abdulaziz, Dr. Idris, wa zai shiga masa? Dukan ku kun haɗe kun rubuta shi wanted, kuma kuna so Allah ya taimake ku. Kwamishinoni na sharri da suka naɗa kansu, don Ƙaura ba shi ya naɗa su ba. Malami, kwamishinan sharri, waɗannan malaman da suke fitowa suna iza wuta. Babban abin da suke so kawai duniya ta fahimta, dakta ɗan ta'adda ne, a kashe shi, a wulaƙanta ɗalibansa, a rusa masallacin shi. Wallahi tallahi mutanen nan shine babban burinsu. Yanzu kai dakta, kai Ƙauran Bauchi, za ka tafi ka bar 'yan ɗariƙo, za ka tafi ka bar 'yan Izala da Izala, za ka tafi ka bar 'yan Shi'a da Shi'a. Ba ka ganin wannan abin da kake kana hurawa al'umman Manzon Allah wuta ne a cikin gida? Ba ka ganin abin nan da kake zai shafi zuri'arka da dankinka, zai shafi reputation ɗinka? Ba ka ganin wannan abin da kake ba maslaha ba ne? Duk malami na Allah idan aka samu matsala cewa yake a yi sulhu, saboda Allah da kansa ya ce wa sulhu khair. Babu abin da zai lalace kai gwamna ka sa baki a jiha ka a ce an kasa gano matsalarsa. Amma yau saboda miyagun malamai, ka duba yadda suke sa a maka baƙin addu'a a duniya, kuma wallahi in na wani bai kama ka ba, na wani sai ya kama ka. Duk mutumin da bai nema wa al'umma maslaha da sulhu da zaman lafiya da alkhairi, wallahi ba mutumin kirki ba ne. Saboda nasiha ta yau, idan gwamnan Bauchi ya ce wannan abu ya dakata, ya dakata. Kuma baka gode wa Allah ba, Ƙaura. Allah ya baka shekara 4 a kujera, ya ƙara maka wasu shekarun 4 su zama 8. Maimakon kai lissafi ka tsaya ka duba a gaban Allah mutanen jihar Bauchi za ka samu mafita, ka bige da faɗa da malami. Amma wallahi ni ban ga laifin gwamna ba. Ya ɗauka malaman nan na Allah ne, suna gaya masa gaskiya. To malamai za su kai ka su baro. Malamai irin waɗannan da ba za su gaya maka cewa ai sulhu ba. Wanda ka ga yana yaƙar malami ɗan uwansa, kai ɗan siyasa idan ya samu dama nan gaba, yaƙin da zai yaƙakka da zai ma zai iya sa a kashe ka. Ba abin da ba zai sa a maka ba. Wanda zai yaƙi wanda suke sana'a ɗaya, aƙida ɗaya, musulunci ɗaya, ya tsaya ya yaƙe shi, to kai fa? Saboda haka wannan abu da ake yi, mu ba mu ga laifin kowa ba illa waɗannan malamai. Muna fata Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane wannan hanyar da suka ɗauka ba ita ba ce hanyar samun mafita. Kuma wallahi Allah zai iya jarabtansu da abin da ya fi wannan. Saboda haka gwamna ya kira Dr. Idris ya ce ya dawo jihar Bauchi. A kira waɗannan malamai gaba ɗaya su zo su faɗi matsalarsu da shi game da addini, a yi muƙabala a gabansa. Idan an gama wannan muƙabala a gabansa, a warware matsalan addini, a warware matsalan in ma maganganun da yake ne ba su da daɗi, a warware komai, kowa ya kama gabansa ya dai ci gaba da harkokinsa. Idan ba haka kuka yi ba, kar ku yi tunanin da makamanku da komai kun dunƙule wuri ɗaya kuma Allah ya kawo muku taimako. Allah baya zalunci, baya goyon bayan zalunci, kuma ba zai baiwa azzalumai nasara ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.